Labaran duniya daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A labaran da muke samu daga ƙasar Nijar kuwa, za ku ji cewa sakamako ya bayyana dangane da masu ra'ayin ko a ci gaba da mulkin farar hula ko kuma akasin haka. Ƙasar Nijar dai an kaɗa ƙuri'u kuma sakamako ya fito na ɓangarori na mutane daban-daban. Ɓangare na farko guda sun samu ƙuri'u 60 wanda suka amince a bawa sojoji wa'adin shekara 5. Ɓangare na biyu sun samu ƙuri'u 35 wanda suka amince a bawa sojoji wa'adin shekara 10. A ɓangare na uku za ku ji cewa sun samu ƙuri'u 13 wanda suka amince a bawa sojoji wa'adin shekara 3. Wannan dai 'yar manuniya ce ga ke nuni da cewa 'yan ƙasar Nijar sun aminta da salon mulkin soja da ake yi a ƙasar. Sannan kuma za ku ji cewa jamhuriyar Nijar ɗin ta fara aiwatar da dokar hana 'yan Najeriya shiga ƙasar da fasfot ɗin ƙungiyar ECOWAS, a cewar sashen Ingilishi na tashar DW. Me kuke gani ya kamata a yi domin tabbatar da zirga-zirga tsakanin ƙasashen guda biyu na da jami'ansu da ke kan iyakoki, sannan kuma ake kasuwanci? Ƙasashen Afirka dai na fuskantar irin wannan barazana ta maƙota, inda aka samu Algeria da kuma ƙasar maƙotarsu Morocco da kuma su Tunisia, nan ma ana samun tsallen baɗake na shiga ƙasar, inda har katanga an yi tsakanin Algeria da maƙociyarta. Mutane masana tattalin arziki suna ganin cewa wannan shine babban abin da zai mai da Afirka koma baya, domin idan ka shiga nahiyoyi daban-daban, musamman ƙasashen Laraba, za ku ga cewa babu biza tsakanin kowace maƙociyar ƙasa da kowace, saboda sun aminta su yi kasuwanci su ci da ƙasar su gaba. Amma yanzu wannan abin ya shigo ƙasar Afirka, inda maƙota da maƙota ba a jituwa. Kafin wannan ana yin kasuwanci a ƙasar Nijar da Najeriya sama da shekara 4000. Wannan ƙasa hanya ce zuwa ƙasashen Turai da dai sauransu. A wannan ƙasa tsakanin Najeriya da Nijar da Kano ana yin kasuwanci na sama da biliyoyi, wanda a shekara idan abin ya kai ga haka kasuwancin kowace ƙasa zai samu damuwa. Amma wasu suna ganin a'a, hakan gyara ne saboda matsalar tsaro da ake samu a tsakanin ƙasashen biyu, ya kamata a san da suwa ake mu'amala. Wannan ma ba laifi ba ne, amma muna addu'ar Allah ya ƙara haɗe kan ƙasashenmu tsakanin ƙasashen Afirka su ci gaba, sannan a daina samun rarrabuwar kai, saboda rarrabuwar kai babu abin da zai haifar da ƙasashen Afirka sai koma baya. Wannan shine kaɗan daga cikin sharhi da kuma labaran Afirka a wannan mako da muke tafa da shi, wanda za ku ji cewa ƙasar Nijar an kaɗa ƙuri'ar jin ra'ayin mutane, sannan za ku ji cewa an tsaurara doka ta ɗan Najeriya ba zai shiga ƙasar Nijar da fasfot ɗin ECOWAS ba. Shi dai ɗan Najeriya yana da fasfot ɗin ECOWAS, shi ma kuma ɗan Nijar yanzu haka yana da fasfot ɗin ƙasarsu mai suna AES, wanda ya haɗa da Mali, Burkina Faso da sauransu. Sai mu haɗa a comment description domin kowa ya bayyana ra'ayoyinsu akan wannan dambarwa da take so ta kunno kai tsakanin Najeriya da Nijar da kuma sauran ƙasashen Afirka. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.